Shugaban sojoji, da za ka fahimta wannan bayanin namu na zanga-zanga, da zarar mun fita zanga-zanga, kai kuma a lokacin suka samu dama.
Kai ne ka jagoranci zanga-zanga na jihar Zamfara ko?
Ni ne.
Za ka jaye ko ba za ka jaye ba?
Gaskiya ba zan jaye ba.
Za ka jaye ko ba za ka jaye ba?
Gaskiya ba zan jaye ba.
Me dalilin da yasa ka jagoranci wannan?
Saboda zaluncin da ake mamu yayi yawa.
Amma kuna ɓata lokacin ku waɗannan azzaluman shugabanni kuna kare su. Har kuna cewa wai kar a zuga mutane a ɗauki makami.
To fa har yanzu kowa ya kwana cikin shi, domin ko ba Bola Ahmed Tinubu na shirin raba Najeriya ko kuma in ce na shirin canza tsarin gwamnati a Najeriya wanda
Aminu da biyu ya ce zai gyara gida. Saboda bayan kun aje waya, an yi soyayya, an yi a waya an gama, sai yake gaya abokin shi, ya ce akwai matsala fa. Sai abokin ya ce wani irin matsala? Ya ce wallahi baba, wannan matsalar ta batun ta secondary school har yanzu da ita nake fama da ita.
Shugaban sojoji, da za ka fahimta wannan bayanin namu na zanga-zanga, da zarar mun fita zanga-zanga, kai kuma a lokacin suka samu dama. Shikenan hankalinka kwance, kana ma'aikaci sai an dinga baka satan amsa. Haba. Haba mutan Najeriya, haba mutan Najeriya. Rai ɗaya, rai ɗaya bi fitine mu. Ga shawara kafin a yi zanga-zanga, kawai abin da ya kamata a yi shine. Shikenan, shikenan, a huta. Haba, haba, sai jarumai irin mu suke iya faɗa.
Amma kuna ɓata lokacin ku waɗannan azzaluman shugabanni kuna kare su. Har kuna cewa wai kar a zuga mutane a ɗauki makami. Za mu zuga. Za mu zuga. In dai azzalumi ne, ja'iri, matsiyaci, in da iya kau da shi, a kau da shi. Kar ka kawo mana wani ra'ayin Barbahari, ba wanda ya aiko mana Barbahari. Ra'ayinsa ya faɗa, mu ma muna da namu. Ba hadisi ba ne. Mu muna da akasin haka ma. In ka ce mana wai alaman cewa mutum ahlus sunna ne a ga yana yi wa shugaba addu'a kan mimbari. To mu kuma abin da muke faɗa, alama ne na malami ɗan bid'a kaga yana yi wa shugaba addu'a kan mimbari. Muna da salaf akan haka. Yawwa. Muna da salaf. Alama ne malami na bid'a ne ya riƙa yi addu'a wa shugaba kan mimbari a gaban jama'a. Saboda kan nan ka kara mana magana Albarbahari, wai alama ne cewa mutum ahlus sunna ne wai in yana addu'a wa shugaba. To annabi ne ya faɗa?
Kai ne ka jagoranci zanga-zanga na jihar Zamfara ko?
Ni ne.
Za ka jaye ko ba za ka jaye ba?
Gaskiya ba zan jaye ba.
Za ka jaye ko ba za ka jaye ba?
Gaskiya ba zan jaye ba.
Me dalilin da yasa ka jagoranci wannan?
Saboda zaluncin da ake mamu yayi yawa.
A matsayin garkuwa na matasa.
Ni ne garkuwar matasan jihar Zamfara domin sun ɗora alhakinsu a kaina.
Za ka jaye ko ba za ka Me dalilin da yasa
Ka kara masa, kara masa mana. Kara masa mana.
Saboda
Akan me yake haka?
Wani irin adalci ne gwamnati ba ta yi muku?
Ka buge shi da kyau nace maka, buge shi da kyau.
Menene aka yi muku a
Buge shi da kyau nace maka.
Wata jiha ce?
Wani irin mutum, buge shi da kyau.
Wata jiha ce?
Gobe ya sake.
Ka daina Mu je inda za mu je, wallahi ba zan jaye.
Buge shi da kyau. We go arrest him. We go arrest him.
Sai dai ku kashe ni. Wallahi sai dai ku kashe ni.
Kai.
Sai dai ku kashe ni.
Kneel down, my friend. Kneel down, my friend. Kneel down, my friend. I said kneel down. Kneel down, my friend. Kneel down, my friend.
Wallahi sai dai a kashe ni.
Ka san Allah. Hey, kneel down, my friend. I said kneel down.
Me sunanka?
Sunana Bashiru.
Daga ina?
Jihar Zamfara, Tsafe Local Government.
Eh, duk mun ji a bidiyon da kai daga Tsafe Local Government, wani gari?
Kuncin Kalgo.
Me dalilin da yasa ka jagoranci wannan?
Saboda zaluncin da ake mamu yayi yawa.
Wani irin adalci ne gwamnati ba ta yi muku ba?
Ba abin da gwamnati ta yi mamu.
To ka jaye zanga-zangan nan.
Wallahi sai dai a kashe ni, ban jaye ta.
Me dalilin da yasa ba za ka jaye
Wannan fa baya jifa kai, kana ji, doke shi mu tafi da shi.
Wallahi ba zan
Ɗauke shi mu tafi da shi.
Wallahi za ka iya rasa
Wallahi sai dai a kashe ni, ba zan jaye.
Doke shi mu tafi da shi.
Bidiyoyin da kai ka tura ma duniya.
Wallahi gaskiya na tura, saboda haka ba zan jaye gaskiya ba.
Akan gwamnati, ka goge bidiyoyin nan.
Wallahi ba zan goge gaskiya ba.
Za ka iya rasa rayuwanka akan wannan.
Wallahi sai dai a kashe ni.
Wallahi za mu kashe ka.
Wallahi ranka dai sai dai a kashe ni.
Wallahi
Na rantse da Allah sai dai a kashe ni.
Carry him now, carry him, my friend. Carry him, my friend. Carry him.
So, assalamu alaikum. Idan kin san sunanki Aisha, Aisha Muhammad Rabi'u ko Aisha Rabi'u Muhammad, ke yar Kano ce, kina karatu a Dutsen Ma, Federal University, Dutsen Ma, kuma ke baka ce, kina da ɗan da mai, kuma kina da ɗan tsawo haka. Sunan saurayinki Aminu, yana aiki a Abuja, yana hawa GLK fara, namba Abuja KWL. So, kuma kun yi video call da shi yau, ya ce miki yana Kaduna, har ya baki abokin shi kun gaisa, kun yi video call, Yana Murtala Square ya zo hawan doki. To wannan bidiyo din naki ne. Aisha, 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 ina kiranki ki zo nan. Me yasa kuka yi kwaɗayi, kuka yi zalama? Bawa Allah ya zo ya ce yana son ki, zai aure ki. Kika ba kuka bar shi, kuka bar mishi. Yanzu auren ku is in September ko? September ne auren ku. Ya kama gida a Abuja, kuma ya ce zai yi furnishing gida, zai gyara shi, zai yi komai. Kun bar mishi wuƙa da nama. To yanzu dai bari gaya miki abin da na ji. Aminu, saurayinki Aminu, da biyu ya ce zai gyara gida. Saboda bayan kun aje waya, an yi soyayya, an yi a waya, an gama, sai yake gaya abokin shi, ya ce akwai matsala fa. Sai abokin ya ce wani irin matsala? Ya ce wallahi baba, wannan matsalar ta tun ta secondary school har yanzu dai ita nake fama da ita. Ya ce subhanallah Aminu, har yanzu dai baka samu magani ba? Ya ce wallahi na bincika na sheko ina, har yanzu ban samu magani ba. Aka ya ce to ya aka yi haka haka bari yanzu ga aurenka ya kusa kuma baka nema magani bai? Cewa ai dai yana dai ta tunani, ai shi baka gani ba, ai shi yasa na ce zan ai wannan matsalar tawa ita ce ta sa zan yi kayan ɗaki yanzu, saboda baba ai ba zai yiwu ba yarinyar nan ta bata ta zo da gado da katifa da komai da komai. Dan gaskiya idan aka samu ɓacin rana na fitsarin kwancen nan da na saba, za a samu matsala. In na tashi guri zan sha, ta zo da gado da katifar ga gidan ubanta na mata fitsari. To Aisha, ina baki labari, Aminu bai gaya miki yana fitsarin kwance ba. Yana fitsarin kwance tun yana secondary school. Yanzu dai Aminu yana aiki a Abuja, kuma har yanzu dai larurar shi bata kauce ba. Saboda haka Aminu, ni Aisha ban ce ki rabu da saurayinki ba, ku ci gaba da soyayya, Allah ya ba ku zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Amma Aisha, wallahi ki ci ki gaya mamanki da babanki su miki gado, su miki gado, su siya miki katifa, ko ba a miki komai ba. Kun je haka nan kuke so ku tafi ziƙai ziƙai, ki tafi kaman sungul hamama, kaman raƙumin gwangwani. To ki tafi a haka, amma ki tabbatar an miki gado saboda ɓacin rana. Saboda ɓacin rana, duk da rana ta ɓaci baki da ya tsama lalan shi a gado, kina da ɗakin da zaki tashi ki koma. Ko kuma ran da yayi fitsarin shi katifa bata bushe ba, kin ga za ku iya komawa wani ɗaki. Saboda haka Hajiya Aisha, Allah ya ba da zaman lafiya. Kuma aka yi biki ki gaya mana address, saboda in za mu zo mu ringa shiga da air freshener, saboda ba zai yi mu shigo ba estate tun daga farko har ƙarshe. Kin san fitsarin maza ai sai a hankali. Allah ya kai mu lokaci lafiya, Allah ya sa ai biki lafiya. I mean, just this is just from a sister to sister. I'm like, I'm just watching out for you. Kin gane, ba wai.
To fa har yanzu kowa ya kwana cikin shi, domin ko ba Bola Ahmed Tinubu shirin raba Najeriya ko kuma na shirin canza tsarin gwamnati a Najeriya. Wanda ba sani ba, wannan ce sabuwar dokar da ake shirin aiwatar a watan Oktoba na shekarar nan mai taken New Governance Model for the Federal Republic of Nigeria. Da ke kunshe da abubuwan da suka janyo cece kuce, amma mu je zuwa za mu fasa su a hankali. Kamun shiga cikin bayanin, kusa da cewa a Najeriya muna da yankuna guda shida. North West ne, North East ne, North Central da South South da sauransu. Kuma kowane yanki akwai jihohi a kasansa. To nan dokar da ya taƙaice tana cewa fa kowane yanki a Najeriya yanzu zai fitar da shugabansa. Sannan bugu da ƙari, shugaban kowane yanki zai fito daga wannan yankin ne. Uwa uba kuma suka ce wannan zai ba wa kowane yanki dama su fitar da dokar da suke so su bi a yankin su. Wannan dokar ba ta nufin wai za a raba Najeriya ba ne. A'a, Najeriya tana nan a matsayin ta na Najeriya, amma kuma za a kawo da sabon tsarin gwamnati ne. Dokoki irin su harkar lafiya, karɓar haraji da sauransu. Daga dai kamar a ce mahaifi ne ya haifi yara guda shida, da kowa in ya samu kuɗi sai dai ya kawo masa, sannan haɗa su ce da gidan baki ɗaya. To amma yanzu ya ce a'a, kowane yaro sai dai ya je ya samu kuɗin shi, ciyar da kanshi, ya zaman kanshi. Mutane da yawa sun ce wannan tsarin ba komai zai ba in zai ci da Najeriya baya, kuma sannan zai karo da matsalolin tribalism, wato matsalar kabilanci. Wasu ko cewa suke wannan zaman kamar za a ƙara mai arziki arziki ne, sannan a ƙara mai talauci talauci. Ra'ayin suna ganin cewa kamar yankin arewa ne zai fi shan wahala idan aka yi wannan tsarin, sabon tsarin gwamnatin, domin ko suna ganin cewa kamar yawan talauci da yawan yunwa ya fi yawa a arewacin Najeriya in ka haɗa shi da kudu. Wasu na ganin da cewa wannan abin zai ce da Najeriya gaba, domin kowane yanki zai fitar da dokar da yake so, idan ma shari'a law kuma kuke so a yankin ku, za a fitar muku da shi. Akwai dai maganganu da ra'ayikan mutane kala daban-daban, amma dai ba abin da ya kamata ku sani shine sai an yi zaɓe a majalisa tukunna za a aiwatar da wannan doka. Amma ba abin tambaya a nan, shin me ra'ayinku daga wannan sabon tsari na gwamnati, ko kuma shin kuna son mai wakiltar ku ya zaɓi eh ko a'a?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'umma, ku yi haƙuri dai, har yanzu garkuwar jihar Zamfara, matasan jihar Zamfara ne yake magana. So akwai mutane da dama da waɗansu su kira ni, waɗansu su tura mini online cewa waɗansu suna cewa comedy ne, waɗansu su ce ba gaskiya ba ne, waɗansu su ce yaya za a yi bincike. To, magana ta gaskiya da gaskiya, ba wanda ya taɓa gani na ni na yi comedy. Domin ni ba ɗan comedy ba ne, ɗan kasuwa ne. Ba na comedy. Kuma wannan abun da na yi, Ba na yi shi don wani abu ba, sai na yi shi don al'umma jiha ta jihar Zamfara da al'umman Najeriya baki ɗaya. Domin maganganun da mutane 'yan zanga-zanga suke yi, ni ba su ne nake so in yi magana a kansu ba, saboda duk wanda ya tashi sai ya magana subsidy, tsadar rayuwa. Tsadar rayuwa ai bata kai rayuwar ba. Sai na lissafa na gane jihar Zamfara da sauran jihohin da suke maƙotakarta ba tsadar rayuwa ba ne matsalar mu ba. A'a, kashe mu da ƴan uwanmu da ake yin kidnapping zuwa daji da ake yi su ne matsalar mu. Shi yasa ne magana, shi yasa aka samu waccan matsalai. Amma mutane wasu sun zo suna wai comedy. Me zan yi da comedy? Ni ba dan comedy ba ne. Ba na wani ma'amala da comedy, ni ɗan kasuwa ne. Saboda haka akwai kuma ƴan uwana wa'insu da suke nesa da ni, idan suka kira ni hankalinsu a tashe, sai in ce babu abin da ya faru. Babu abin da ya faru. Abin da nake gaya musu kenan. Domin me? Hankalinsu ya kwanta. Saboda ina lafiya lau, ba zai yi ko in basu cikin tashin hankali ba. Shi yasa duka mafi yawancin ƴan uwana ko wasu ƴan garinmu waɗanda suke da alaƙa da ni su kud da kud, idan suka kira ni cewa nake yi babu abin da ya faru, babu abin da ya faru. Saboda haka tunda na ce musu babu abin da ya faru, sosai abin ya ɗaure masu kai, su rasa yadda za su fasara abin. Amma ni ba ɗan comedy ba ne. Abu da ya faru ya riga ya faru. Kuma ni ina da yadda zan yi. Idan ina so in yi bincike zan yi, domin ban rasa yadda zan yi ba.